Majalisar Dattawan Najeriya ta shiga ganawar sirri kan sunayen da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya miƙo ga zauren majalisar. Kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa shugaban majalisar dattawa ya shiga ganawar sirri da masu ruwa da tsaki na majalisar. Sannan kuma ganawar na da alaƙa da sunayen ministoci da shugaba Tinubu ya miƙa ga majalisar a ranar Talata. Sannan kuma ana sa ran da zarar sun kammala ganawar, Akpabio zai sanar da sunayen a yau Alhamis. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Majalisar Dattawa ta shiga ganawar sirri ta gaggawa kan sunayen ministocin da ake hasashen Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya miƙa a ranar Talata. Shugaban majalisar, Sanata Godswill Akpabio, ya bayyana shiga ganawar ta shugabannin majalisar don tattaunawar sirri. Jaridar Vanguard ta rahoto cewa ganawar sirrin ba ta rasa nasaba da sunayen ministocin da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aike mata da shi. Rahoton ya tabbatar da cewa hakan ya fara kawo matsaloli a majalisar, wanda hakan ne ma ya tilasta shiga ganawar ta sirri. Shugaban majalisar dattawan, wato Godswill Akpabio, ya karɓi sunayen ministocin daga hannun wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kwanaki 50 tun bayan hawan shi karagar mulki. Sannan kuma shugaban ya miƙa sunayen ne ta hannun magatakardar majalisar, wato Magaji Tambuwal, a ranar Talata 18 ga watan Yuli. A dokar ƙasa, shugaban yana da adadin kwanaki 60 don miƙa sunayen ministoci, wato cewar jaridar ko kuma cewar Tibin Egbere. A ranar 29 ga watan Yuli ake sa ran wa'adin nasa zai cika kamar yadda dokar ƙasa ta tanada. Jaridar The Guardian ta rahoto cewa an daɗe da kammala sunayen ministocin, amma an samu tasgaro saboda wasu 'yan gyare-gyaren da aka yi a ciki. Majiyar ta ce Shugaba Bola Ahmed Tinubu dole ya sauya wasu sunaye a jerin ministocin daga wasu jihohi a ƙasar. 'Yan Najeriya sun matsu su ga sunayen ministocin, amma shugaban ya bar su a duhu, sai yaɗa jita-jita ne a kan wannan batu na wato shugabannin da zai naɗa da za su wakilci wato ko'ina a cikin faɗin Najeriya. Shan rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da wala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu sosai. Mun gode, bisalam.